San za ku yi matuƙar mamaki idan ce muku za ku generating kuɗin da ya kai ₦5,000 har ₦2,000, ₦3,000 har ₦5,000 a kullum a ta hanyar amfani da wannan website ɗin, ta hanyar yin simple task wanda ba su wuce following, liking, sharing da wasu 'yan abubuwan da ba su taka kara sun karya ba. To na gaya muku za ku iya samu a wannan website ɗin, domin ni wannan website ɗin ma ya riga ya zama hanyoyin da nake samun kuɗina da shi, hanyoyin da nake samun kuɗaɗe da shi tun daga kan ₦2,000, 3,000 har ₦5,000 ina iya samu kullum a cikin wannan website ɗin. Sa'annan kuma kai ma in dai ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe kuma kai amfani da abin da na gaya maka, ina tabbatar maka cewa kai ma za ka fara generating wa'innan kuɗaɗen ta yin hanyar amfani da wannan website ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da nake so shine kawai ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe, kada ka skipping kowane part a ciki. Sa'annan kuma in wani farko zuwa ga shafin nan, ka danna mun alamar subscribe, sa'an nan kai liking wannan bidiyon, kai sharing wa 'yan uwa da yawa su amfana. Sa'annan kai mun comment da koma me, saboda hakan zai sa in ji daɗi kuma zan kawo muku update insha Allah. Abu na farko da za ka fara yi shine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyon. Sa'an nan barkanka da ziyartar wannan shafin nawa. In wannan ne farkon zuwanka wannan shafin nawa mai suna Cool Auta, ina kawo abubuwa kamar haka. Tun da kan samun kuɗi online, passive income, da abubuwa da yawa da suka shafi technology, da kuma yadda idan wasu abubuwa naku suka samu matsala za ku iya gyara. Na haka yana da matuƙar muhimmanci in wannan ne farkon zuwanka shafin nan, ka danna mana wannan alamar ta subscribe, sa'an nan ka danna mana alamar ƙararrawa. Saboda wannan shine zai baka dama ka sake ka sani daga zarar mun sake sabon bidiyo a wannan channel ɗin namu. In kuma har baka yi wani abun guda biyu da na faɗa maka, to an tabbatar maka cewa ba za ka samu kowane bidiyo da muka sake ba. Kuma wannan kayi missing ne babba. Saboda a wannan bidiyon ina kawo duk wasu hanyoyi na samun kuɗi, musamman ma kuma sai na gwada su, na tabbatar da ingancin su, na gwada su, na yi su, na tabbatar da ingancin su kafin nake kawo muku. Da
Za ka je ka nemo Play Store na wayanka. Kamar misali za ka ɗauko wayanka ka je Play Store na cikin wayanka. Za ka je Play Store. Bayan ka je Play Store na wayanka, za ka taɓa wannan, za ka yi relocating zuwa search bar. Bayan ka taɓa search bar, sa'annan sai ka rubuta How Kit. Kamar yadda kuke gani, How Kit ɗin da na rubuta shi za ka rubuta, sai ka danna wannan alamar ta search. Ka taɓa shi. Bayan ka danna wannan alamar ta search na farko nan da kuke gani mai alamar baran nan, shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa shi, kuma yadda kuke gani already na riga na downloading application ɗin. To kai na san kai in baka downloading shi ba, za ka iya taɓa alamar downloading kai downloading na application ɗin. Sa'an nan kuma na san wasu cewa wasu da yawa wayoyinsu ba ta amfani ba, wasu da yawa wayoyinsu tana musu loading, wasu da yawa wayoyinsu ba za su iya sauke application ɗin ba saboda rashin version da sauransu. To abin da za ku yi shine za ku je cikin Chrome. Bayan kun je cikin Chrome na wayanku ko kuma kowane browser kuke amfani da shi, za ku zo shi ma sai ku rubuta wannan Howkit ɗin. Kamar yadda kuke gani, za ku rubuta wannan Howkit ɗin da na rubuta a nan. Bayan kun rubuta shi, zai yi loading kamar yadda kuke ganin nawa na loading haka, zai buɗe. Idan fa wayanku ya kasance bai amfani da wancan kenan, zai buɗe, zai kawo ku cikin wannan dashboard ɗin kamar yadda kuke gani, kamar yadda ya kawo ni a cikin wancan. Kamar yadda kuke gani a dashboard ɗin nan, kuna ganin cewa gashi nan kuna ganin get paid for posting advert daily on your social media. Gashi nan earn daily income by selling product, posting advert da sauransu, kamar za ka iya samun gashi nan duk wani abu. Abu na farko da za ku yi a nan gwaran shi za ku taɓa wannan alamar ta create account. Bayan kun taɓa, zai kawo ku nan gwaran. A nan gwaran za ku saka first name ɗinku. Za ka saka full name mean sunan da kuke amfani da shi, da sunanka da sunan babanka gaba ɗaya za ka saka completely. Kamar misali zan saka nan, zan saka Usman Salihu, shine complete sunana ko zan saka Usman Salihu, shine abin da za ka saka a nan gwaran. Wannan kuma referral ɗin shine mai matuƙar amfani wanda ku tabbatar cewa kun saka shi, ku tabbatar yana da matuƙar amfani. Za ku rubuta C, ku rubuta O, ku rubuta U, sai ku rubuta L. Shine wannan abin da za ku rubuta a nan gwaran, sai ku taɓa wannan alamar ta sign up. Bayan kun taɓa alamar nan ta sign up da kuma yadda kuke gani, yana loading, yana loading saboda yanayin abubuwan. Zai yi loading kamar haka yadda kuke gani. Bayan ya gama loading, zai zo kawo ku gwaran, zai ce nan gwaran zai ce ku saka username ɗinku, ma'ana sunan da za ku rinƙa amfani da shi. Ku tabbatar cewa a nan gwaran kun saka username unique ne, irin sunan da ba wai kowa ke da irin shi ba. Ku tabbatar username ɗin unique ne, sunan ba wai kawai normal public username ba. Kamar misali a ce in sunana Usman, zan yi amfani da OUSMERN. To kun ga wannan unique ne ko kun gani wannan babu mai irin username ɗin. Sai ku zo gwaran nan ku saka Gmail ɗinku, ku tabbatar cewa kun saka Gmail ɗin da kuke amfani da shi ne. Kamar misali a ce bari in saka wannan Glassy 237.
gmail.com. Wannan babu ma Gmail ɗin, da haka ba zai yi ba saboda tutorial, saboda already ina da account na wannan muku tutorial ne kawai. Za ku saka Gmail ɗinku a nan guraren. Bayan kun saka Gmail ɗin, za ku zo ku zaɓa, sai ku saka password ɗinku a nan guraren. Za ku saka password ɗin da kuke amfani da shi a nan guraren. Bayan kun saka password ɗin, zai buɗe muku, sai ya neme ku, sai ya ce muku zai buƙace ku da ku kamo ku sa mai ku saka wannan ɗinku. Zai buƙace ku da ku saka, kamar misali dai bari in saka Gmail ɗin dai a nan guraren ne. Za ku saka Gmail ɗinku a nan kamar yadda kuke gani haka. Bayan ku saka Gmail ɗinku, haka suna saka min Gmail ɗina, riga na yi amfani da shi. To nan guraren bayan ku saka Gmail ɗin za ku shiga. Sai za su tura muku text zuwa Gmail ɗinku. Za ku je Gmail ɗinku, za ku ga text ɗin, sai ku ɗauko code ɗin sai ku rubuta. Bayan ku rubuta code ɗin, za ku ciccika wasu details da 'yan sauran details ɗin, za ku ɗan ciccike su da ɗan sauran abubuwa haka wanda ba a rasa ba.
Amma kafin mu ci gaba da bidiyon, bari dan muku bayani akan yadda application ɗin ke aiki, saboda jin wannan abu zai ƙara muku muhimmanci kuma zai ƙara muku experience akan wannan application ɗin. Da farko dai shine yadda application ɗin ke aiki shine kamar yanzu misali a ce ni ne yanzu, ka san akwai miliyoyin mutanen da suke buƙatar ɗaukaka a duniya, ko kuma miliyoyin mutanen da suke da kasuwanci da suke buƙatar su samu followers, suke buƙatar su samu liking, suke buƙatar su samu comment, suke buƙatar su samu sharing. Ko kuma yanzu a misali a nan gwaran kashi application ɗin ya zama kamar kasuwa ne kenan, wanda zai haɗa wanda suke buƙatar kuɗi da kuma wanda suke ready su bada aiki a musu. Kai yanzu kai kana zaune a nan gwaran, kai yanzu buƙatar ka shine kana neman yadda zaka samu kuɗi. Shi kuma wanda ke a can gwaran a shirye yake shi in har zai samu ɗaukaka, zai samu followers, ya shirya zai baka kuɗi. Kai kuma tunda ka shirya kana neman, tunda kuma kana neman kuɗi, ka shirya kai ba ruwanka, zaka da baka damu, zaka yi following ɗin mutum, zaka yi liking ɗin posting ɗin shi, zaka yi sharing. Tunda kana ma sharing a banza ba a biya ko sisi ba, kai following ɗin mutum ma ba ko sisi ba, balantana nan da za a ba kuɗi ma kuma ka ce ba za ka yi ba. To shine sai wannan application ɗin suka haɗa ku biyu, ga wanda ke neman a mai aiki, ga kuma kai da kake neman kuɗi. To su wanda su biya ka, in suka biya ka sai ka ba su aiki, za su baka aiki sai ka musu kamar kai following ɗin, sai su biya kuɗi. Shi kuma wannan application ɗin shine ɗan tsakiya. Kamar misali a ce idan kai aikin ₦50, zai ɗan iya cire naira 20 haka a ciki, sai ya baka ₦30. Kaga shi ma ya ɗan cire nashi kenan. To wannan babban alama da ke nuna cewa wannan application ɗin ba scammers ba ne kuma ba masu guduwa ba ne. Domin duk da kace application ɗin ga su ma sun gudu, yau su ma sun ma kansu, domin sun rasa hanyoyin samun kuɗin su ma. Tunda su ma ta hanyar da idan aka biya su, idan aka biya ka za su ɗan cire wani percentage, shine su ma yanda suke samun kuɗi. Shine wannan bayan takaitaccen bayani akan application ɗin. Sa'an nan kuma ku riƙe wannan abin a ranku. Idan gurin register na application, ana register application ɗin da ₦1,000. Wannan 1,000 shine zai ƙara ma wannan application ɗin ƙarfi gurin inda zai yi wannan ɗin, ci gaba da ayyukan shi da sauran abubuwa. Kada ka ɗauka wai 1,000 nan dan ka register 1,000 nan wani abu ne, 1,000 nan ba wani abu ne. Sa'annan kuma abun farin ciki shine in kai register da wannan 1,000, kai kwana 30 baka mai da 1,000 ka ba, za a dawo maka da 1,000 ka cikin wannan account da kai transfer wannan 1,000. Wannan alamu ne ba da ke wasu application ɗin ba kuɗi suka zo ba, sun zo ne su haɗa kanku, sun zo neman kuɗi ne. Sa'annan kuma kun zo ne ku samu kuɗi, kuma kowa zai samu, ba cuta, babu cutarwa, ba ma da za a cuce ku. Don haka mu je in ci gaba da nuna muku wannan bidiyon.
Inda kuke gani, bayan ka gama rijista za su ɗan tambaye ka ɗan sauran wai kai namiji ne ko mace ne ko sauran abubuwa ne. Sauran dai tambayoyi masu sauƙi wanda ba suna tutorial a kai ba. Za su ɗan muku idan tambayoyin sun cewa za ku yi amsa, za ku amsa. Bayan kun gama amsa za ku zai buɗe muku page kamar haka da kuke gani. Gashi nan ya buɗe muku, komai ya buɗe yanzu. Gashi nan. To yanzu next abin da za ku shi ne kamar yadda kuke gani a nan gwaran, gashi nan suna, kamar yadda kuke gani a nan gwaran, ga task ɗin da za ka yi na a biya ka. A nan gwaran kamar yadda kuke gani, gashi nan da suke yin task ɗin kuna gani, kamar yadda kuke gani ga su nan task. Ga su nan recent activities, ma'ana wanda suka riga suka, wanda suka yi task kenan, wanda ba su daɗe da yin task, wanda suke yin task a yanzu kenan ma da sauran abubuwa. Kuma yadda kuke gani gashi nan a yanzu nan kuna ganin task ɗin gashi nan, za ka yi downloading app, ka yi review, za a baka ₦60. Nan ma za ka yi downloading ɗin app a Play Store, za a baka 60. Kamar yadda kuke gani gashi a nan guraren duk gashi nan suna samun kuɗi, suna ta yin task ɗin. Amma kuma in kun lura za ku sunayen su da arna ne, Oluyelu, Oyo, wane, Awka South, Anambra, duk Hausawa mu yawanci ba su amfani da irin wayannan abubuwan. Yasa ne wannan bidiyon da Allah na so ku yi leveraging akan wannan abu kuma ku samu wannan daman ku yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan guraren, kamar yadda kuke gani duk task ɗin ga su nan guraren. Amma kuma task ɗin yanzu ba za ka iya yin task ɗin ba. Dole sai ka biya wannan membership ɗin na ₦1,000 kafin za ka iya wannan task ɗin. Abin da za ka yi a nan guraren gurin membership ɗin biyan ₦1,000 nan wanda zai ba su dama su ci gaba da accessing ɗin platform ɗin shine za ka zo guraren nan wurin da kake gani N ɗin nan, za ka taɓa shi na biyun nan. Bayan ka taɓa shi nan gurin da kake gani, "Click here to pay ₦1,000", za ka taɓa shi. Kamar yadda kuke gani akwai alamun biya guda biyu. Za mu taɓa na farkon nan saboda gaskiya shine Yafi sauƙi da wannan. Bayan mun taɓa na biyu nan, za mu taɓa wannan alamar change payment ɗin nan a ƙarshen nan. Sai mu zaɓi bank transfer ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bayan mun zaɓi bank transfer ɗin nan, zai yi mana yana loading kamar yadda kuke gani a nan wuraren, yana loading haka. Za mu jira shi ya gama loading. Bayan ya gama loading, kamar yadda kuke gani a nan guraren, gashi nan ya bamu account number, gashi nan Wema Bank, gashi nan Wicked International Limited da sauran abubuwa. This account will expire after ƙarfe 6:34 zai expire account ɗin. Kuma za ka yi amfani da shi a transaction ɗin ne kafin nan da ƙarfe 6:34. Ka tabbatar cewa ka duba lokacin da yake nan guraren, ka tabbatar cewa ka yi transfer kafin lokacin. Za ka kwafi wa'innan account number. Bayan ka kwafa, za ka je ka yi transfer ɗin kuɗin ko POS ko ma maka ko ma ina za ka je ka yi transfer ɗin kuɗin. Bayan ka gama transfer ɗin kuɗin, wannan dama account na buɗe muku shine saboda ku yi tutorial. Bari in shiga muku asalin account ina so ga yanda abin yake. Bayan ka gama transaction ɗin, ka gama komai, zai kawo ka kamar yadda kuke gani, kamar nan guraren haka zai buɗe maka. A nan guraren ne za ka samu daman yin task ɗin da komai da komai yanzu ya buɗe. Abin da za ka yi a nan guraren gurin yin task ɗin shine za ka taɓa wannan alamar ta N ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, kamar yadda kuke gani, akwai task guda biyu: perform social task and earn, ga resell. To za mu taɓa wannan perform ɗin, za mu taɓa na farkon nan. Na resell ɗin ma zan nuna muku yadda za ku yi na resell ɗin, kuma zan nuna muku yadda za ku yi na perform ɗin duka. Complete zan nuna muku yadda za ku generating kuɗaɗe ne da in ka dage ma za ka generating da kuɗin da ya fi 5,000 fa. A rana ɗaya fa za ka generating kuɗin da ya fi 5,000. Saboda ni ina da wasu ayyukan gaba da nake ne yasa kawai nake generating kuɗaɗen da ba su kai haka ba. Wannan kuke gani a nan guraren, za ka yi posting a Facebook ₦100, za ka yi posting a Instagram ₦100, za ka yi sa'an nan za ka yi posting a Twitter ₦100, za ka yi posting a TikTok ₦100, za ka yi posting status ₦50. To yanzu imagine, mu ɗan yi wata lissafi mana, ka yi posting a Facebook guda 10 a rana ɗaya, kana da 1,000 fa. Ka yi guda 10 a Instagram, kana da 1,000, ka yi 10 a nan, kana da 1,000. Ka ga nawa kenan? 3,000 muka haɗa, mun haɗa 3K, kana da 4,000. Ka yi nan guda 20, kana da 1,000. Ka ga nan gwaran ka haɗa nawa? Ka haɗa 5,000 ɗinka. Kuma wani posting ba wani posting yanda ka san inda ka ga posting a social media wanda ko minti ko second 30 bai cin ka yi posting ɗin ka gama, haka za ka zo kai ta posting ɗinka kana cire ƴan kuɗaɗen ka. Kawai to bayan wannan kuma akwai hanyar da za ka bi. To abin da za ka yi kawai idan za ka zaɓi task. Za ka taɓa wannan, kamar misalin ka taɓa wannan alamar task ɗin nan haka nan taɓa shi nan inda za ka yi task ɗin kenan. Za ka taɓa shi. Zan nuna muku proof na withdrawals ina saboda yanzu na cire kuɗi gaskiya, saboda na cire kuɗi kuma kwana biyu ban ɗan yi amfani da application ɗin ba ma haka. To yanzu ba za ku kuɗin kamar 40 da wannan abu ne kawai a ciki, na cire kuɗin da suke ciki. Jiya ma na yi withdrawing sauran kuɗaɗen da suke ciki. Wani kuke gani a nan gwaran, kawai za ka zo nan gwaran ka kwafo link ɗin Instagram account ɗinka, sai ka yi adding a nan gwaran. Kana adding a nan gwaran, za ka zo nan gwaran ka zaɓi task ɗin. Za ka zaɓa, za su verify profile ɗinka, za ka zaɓi task ɗin za ka je ka yi. To a nan gwaran bayan shi akwai wani hanyar kuma za ka iya zuwa ka yi reposting posting ɗin mutane. Kamar yadda na gaya muku, bayan ka taɓa earn ɗin nan, za ka zo nan gwaran za ka taɓa wannan reposting. Shi ma wannan mugun kuɗi ake samu a ciki. A nan ne ake samun asalin daƙiƙan kuɗaɗen a nan guraren. To amma kuma wannan shine shi wannan posting kaya ne da dole sai an siya za ka yi posting ɗin shi. Amma kuma akwai dabarun da za ka iya bi gurin siyan kaya, gurin da za ka posting kayan mutane su siya kayanka. Shi ma zan koya muku. Kawai abin da nake so shine ka shiga channel ɗina na Cool Tech a Telegram. Zan koya muku yadda za ku saida irin waɗannan kayayyakin. Yanzu zai bari ya gama loading sai mu ci gaba da nuna muku. Kamar yadda kuke gani yanzu yana loading haka, yana loading, yana loading. Wannan yana nan guraren akwai Pokoli wireless earbuds, ana saida shi 31,000. To a nan guraren za ku ga mutane 700,000 sun yi like, mutane miliyan 4 sun yi viewing, sa'annan mutane 103 sun yi comment akan wannan Pokoli wireless earpod ɗin. To abin da zaka kun gani 31,000 ne. Akwai nan guraren HP Core 200,000, nan 35,000, gashi nan kayayyaki gashi nan. To abin da zaka yi a nan guraren yadda zaka yi resell ɗin shi, zaka taɓa wannan reselling ɗin. Bayan ka taɓa resell ɗin nan, sai ka taɓa wannan generate reseller link ɗin nan. Bayan ka taɓa generate reseller link ɗin nan, zai yi muku loading kamar yadda kuke gani haka, kamar yadda nawa ke loading. Zai yi muku loading. Za ka copy wannan link ɗin. Bayan ka copy wannan link ɗin, za ka shiga cikin Google ka samo hoton. Bayan ka samo hoton ko za ka je ka posting, ana siya za a baka 2,600 duk guda ɗaya da aka siya za a baka. Kamar yadda kuke gani a nan guraren dubu da arba'in da takwas ne kawai ya rage ma a ciki, na yi withdrawing kuɗaɗe na. Sannan kuma za ka iya taɓa zuwa guraren nan. Sauran abubuwan duka suna cikin wannan Wannan guraren za ka taɓa wannan ɗigo-ɗigon na ƙarshe nan. A nan za ka gurin da za ka cire kuɗinka in ka tara, da gurin da za ka yi fund wallet, da gurin da za ka yi chatting in kana da matsala da su, za ka yi chatting da su ka musu magana su baka amsa da sauran abubuwa. Kamar yadda kuke gani a nan guraren, ga gurin place withdrawals ɗin nan in za ka yi withdrawing, da kuma transaction history. Bari in nuna muku transactions ɗin da na yi. Wannan withdrawals ɗin da na yi, ma'ana nake nufi withdrawals ɗin da na yi a wannan account ɗin. Gaskiya wannan application ne mai daɗi, kuma application ne wanda ya kamata a ce ku yi shi, ku nuna ma dukkan wasu abokanku da kuka sani da ƴan uwanku duka, ku nuna masu amfani da wannan application ɗin saboda mutane su dinga ɗan generating ɗin kuɗaɗen da ba a rasa ba. Gani nan guraren duk gashi nan. Duk ga transaction, duk ga withdrawals ɗin da na yi nan, duk gasu nan, duk gasu nan, duk na yi withdrawals ne kamar yadda kuke gani a nan guraren. Kuma dukkan sun riga sun tafi. Nan 4,000, nan 4,000, nan 4,000, nan 5,000, nan 5,000 kamar yadda kuke gani. To a nan guraren za mu taɓa nan guraren sai mu dawo. Muna dawowa gurin abun idan kana da matsala da su ko sun duk da ban taɓa samun matsala da su ba, amma kuma ka san halinka da ɗan adam, inda ɗan adam yake da applications ɗin kuma mutane ne. Wani lokacin dole za a samu matsala. Idan kana so ka chatting da su kun ɗan samu matsala da su, za ka taɓa wannan chat with support ɗin, kai kanan guraren za ka je ka chatting da su gurin da ka ga alamar wannan message ɗin. Kana kuma gurin da za ka withdraw kuɗinka shine bayan ka gama tara kuɗinka za ka zo ka taɓa wannan alamar ta place withdrawal ɗin nan. Bayan ka taɓa wannan alamar ta place withdrawal ɗin nan, place withdraw, zai loading, zai loading, yana loading kamar haka yadda kuke gani. Yana loading. Allah ku ɗan yi haƙuri. Kuna yana buɗewa zai guraren nan, za ku guraren nan. Za ku kamar da kuke gani gashi nan, za ka saka amount da kake so ka yi withdrawal, sai ka saka password ɗinka a nan guraren sai ka withdrawal, shi kenan kuɗinka zai dira zuwa account ɗinka. Ina ga kusan shi kenan akan wannan application ɗin, bayanin da zan muku akan wannan application ɗin. Da haka ku tabbatar mun kun yi amfani da wannan application ɗin. Kada ku tsaya ku kalli bidiyon nan a banza ba ku yi amfani da wannan application ɗin ba. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.